Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na wanda aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai, kuma tare da ni akwai Honorable Ahmad Ahmad Muhammad. Honorable, mune ma barka da zuwa cikin shirin ɗaurin ɓoye.
Masu saurare, assalamu alaikum.
Sai kuma Kwamar Bello Basi Fage, matashin nan ɗan gwagwarmaya mai bibiyar al'amuran ƙasa. Kwamar, mune ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To masha Allah, ina ga gurguje yau ma dai muna da batutuwa da yawa. Bari mu shiga kai tsaye cikin shirin cikin yadda Allah. Honorable, bari mu fara da kai. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi na tiriliyan 49 da kusan ɗigo bakwai, wanda kuma ya kira kasafin da suna kasafin gina ƙasa, farfaɗo da mutunci da farfaɗo da abubuwan da aka rasa da dai abubuwa da yawa. Honorable, ya ka kalli wannan kasafin kuɗi na shekarar 2025?
To, Muzammil da masu saurare, assalamu alaikum. Wannan kasafin kuɗi, ko ba gane ba, da yadda kasafofin kuɗi suke a baya, sai dai kullum mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wata sunan mota Honda wanda ake yayinta, sunanta EOD, end of discussion. Ko ba gane ba?
Eh,
To a yanzu a matsayin da ake ciki na wannan kasafin kuɗin da kuma matsayin da Najeriya take ciki yanzu, Muzammil, an zo end of discussion. Abin da nake nufi, an zo kuma end of the road, an zo ƙarshen titi. Yanzu ba abin da ya rage, na faɗa maka, sai dai ka faɗa pit, abin da muke nufi. Ko ba gane ba? Ka faɗa, ina faɗa maka, rami wanda Ubangiji subhanahu wataala kawai shi zai fito da kai ya tsamo ka daga wannan rami. Wannan budget ɗin da suka yi mishi suna, ni to me, ka gane, zan ce budget ne of Veni Vidi VC. Ka gane?
A fahimtar ka.
Yawa, we came, we saw and we destroy.
Eh,
Ka gane? Wannan shine wannan kasafin kuɗin. Ka gane? Zabo ki ɗaya na faɗa maka, tun yau shekara 10, kullum ina maka bayani. A shekara 10 duk ƙasar da ka sani ta duniya take fitar da al'ummata daga ƙangin talauci, take azurtar da al'ummata. To mu yau a shekara 10, na faɗa maka, mun mai da al'ummar ƙasar nan bayi. Na faɗa maka, mun jinginar da ƙasar, na faɗa maka, daga yammacin Turai, ka gane, da Bankin Duniya da Bankin Lamani da kannuka farauta. Baki ɗaya, na faɗa maka, kasafin kuɗin is based, ka gane, akan bashi, is based a sake tsiya ta ɗan ƙasa. In ka duba, na faɗa maka, wai abin da zai baka dariya, dan ni ban kai shi ba, kuma bani ma buƙatar in gani, dan ba abin da zan gani. Ban ma saurari kasafin kuɗin ba saboda babu alheri a cikin sa.
A fa ka saurara ba kuma kai masa adalci honorable.
A'a, ai ina faɗa maka, ai babu. Ina faɗa maka, tun daga 1999 zuwa yau da Allah ya ara mana numfashi, Muzammil, kasafin kuɗi na shugaban ƙasa ne da mataimakin shugaban ƙasa, kasafin kuɗi na ministoci ne, ka gane, kasafin kuɗi a ƙasar na fabanan sakatarori ne da daraktoci, kasafin kuɗi, na faɗa maka, na CEOs ne, watan chief ko kuma MDs na department da agencies na gwamnati, kasafin kuɗi, na faɗa maka, na majalisar dattijawa ne da majalisar wakilai, kasafin kuɗi nasu. In ka gangaro jihohi, kasafin kuɗi na gwamna ne, ina faɗa maka, ka gane, da kuma barbashi kwamishinoni da su ma 'yan majalisa, 'yan gatan gwamna misali. Haka kasafin kuɗin Najeriya yake kasancewa tun 1999 zuwa Muzammil. Najeriya bata taɓa samun kuɗi irin wannan lokutan ba. Amma kana gani yau ɗanɗanawa ko ƙanshi na dukiyar ƙasar ka yafi ƙarfin ka. Yanzu ina faɗa maka, babu wanda zai faɗa maka iya bashin da ake bin Najeriya. Malala malala gashin tinkiya, Muzammil. Kana duba fa dukiyar ka da Allah ya baka dan ka gina ƙasar ka, ka azurta da ƙasar ka, shine gurbataccen mai da iskar gas ɗin nan an jinginar da shi, ina faɗa maka, wanda ma ba a haƙo shi ba. To amma a zo a ce wai budget of hope ko budget of restoration, na faɗa maka, budget of end of discussion kenan sunan wannan kasafin kuɗin.
Honorable, an yi abubuwa an ware za a yi abubuwan alheri, amma ka riƙa faɗa wannan maganar misali.
Sannan bari faɗa maka, to bari faɗa maka, sannan kuma abin dariya da zai baka dariya, manyan alƙalama ko kuma manyan kuɗi an sa su a ɓangaren tsaro, ko ba gane ba? Dan na faɗa maka, wannan wuri shine ba a auditing, ka gane, shine abin da ake cewa tuwo na maina, a yi cikaran su babu baka, su ɗebi kuɗi yadda suke so, ba wanda zai account for it.
Bisa zargi.
Haka yake ai.
A ba haka yake wannan bisa zargi.
Ina faɗa maka, ba a faɗa min kuɗin security yau wanda aka ɗiba aka yi accounting for it, babu, ina faɗa maka. Sannan sai aka sa wa ɓangaren lafiya. To bari in faɗa maka wani abu, ba yadda za ka yi har Allah ya tashi duniya, ina faɗa maka, Muzammil, ka gane, ka tsaya ta al'ummarka, ka talauta al'ummarka, ka ci amanar ƙasarka, ka ci amanar ɗan ƙasarka, ka ce za ka samu tsaro. It's a universal law, you never get security, ka gane. Sannan uwa uba, al'ummarka da take cikin yunwa, ka gane, ya za ka samu lafiya? Ai jiki sai ya ci ya gine ya ƙoshi ake samun lafiya. Saboda haka za ka ga duk in ka je yanzu asibitoci, ko ba gane ba, kamar an yi annoba da kemis kemis, ka gane, wanda ma za su iya affording kenan. Everybody, duk ɗan Najeriya, wallahi da yunwa yake kwana, da yunwa yake tashi, Muzammil, da kuma ciwo yake kwana, ciwo yake tashi. Amma wai kun zo kun ɗebi kuɗi, na faɗa maka, kun zuba a ɓangaren tsaro da ɓangaren lafiya, ka gane. Sannan in ka gangaro ka zo ka duba wai da ake cewa wai budget of ko budget of restoration ko wai ɗan ƙasa zai numfasa.
Na hope ɗin fa na bara.
A'a, to yau wannan dan comrade ya faɗi sunan shi, dan na faɗa maka ni am not after the name, saboda ni na riga na mishi suna, ko ba gane ba, na end of the road, ko ba gane ba.
Na baya wai Renewable.
Da ba a ware kuɗin nan ba ku ce ba a ware kuɗin ba.
To ai na faɗa maka, to ai ba kuɗin ba ne.
An ware kuma kun ce ba burge ba.
Bari faɗa maka bala'in da suka yi mana. Kai ne kai kasafin kuɗi a bara, Muzammil, ka kawo ka ce naira ka karya ta ita ma a lokacin, ka mai da ita naira 750. Waɗannan marasa kishi, ina faɗa maka, 'yan majalisar dattijai suka sake karya ta by 50 naira, suka ce su sun mai da ita kasafin kuɗin, ko ba gane ba, akan naira 800 to a dollar. Sannan na biyu, ko ba gane ba, ake basing kasafin kuɗin abin da baka haƙo shi, Muzammil. Abinda aka ce mu haƙo mu sayar shi da ganga miliyan 1,870. Amma a lokacin da ake kasafin kuɗin ba ma iya haƙo ganga 1,200,000, baya wuce 1 million, 1.1 million barrels. Kamar yanzu inda ka ji da wannan ya zo yana speech din shi, abin dariya, ko ba gane ba, abin bakin ciki, abin takeici, shi sanar president a lokacin da shugaban kasa ya zo har yake wai tafi, yake cewa wai yau muna iya haƙo ganga miliyan 1.800. Har a yanzu na faɗa maka ba ma iya wuce 1.4 million barrels a day, misali nake faɗa.
A iya abin da ya sani da yi.
A'a, shi ne nake faɗa maka, abin da yake faɗa kenan. To kake cewa yanzu ina kuɗin suke? Sannan bakin ciki da takaici da cin amana ƙasa, Muzammil, na faɗa maka dalar banzan nan fa yau ina faɗa maka sai aka ƙara karya maka naira, sai aka basing ɗin kasafin kuɗin akan dala ɗaya, suka karya ta by over 300% again. Shine suka maida ita dala akan kowace canji akan naira 1,700 da wani abu.
La haula. A haka za a tafi.
A haka ka duba ka gani, wanda ina faɗa maka a yau, ka gane, mutum ya zo duniya, Allah ya halicce shi, ya bashi shugabancin ƙasa, a ce bai san komai a duniya ba, zai wa ƙasarsa cin amana da yayi wannan ba. Takardar banza dalar nan na faɗa maka buga ta ake, takarda ce kullum America take buga, take controlling din tattalin arzikin duniya, ko ba gane ba da shi. In kuma ta samu ƙasa wanda suka zama karnukan farautar ta, a ce ka ba da kuɗin ka naira ka, sai ka ba da naira ɗaya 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 ɗaya, naira 1,770, za a baka wata takarda dala ɗaya, wanda na faɗa maka daman in ka duba cycle ɗinta, in ka duba takardar tsakiya, daman kan dujal ne. Duk wanda ya rungume ta ya shiga uku, ya lalace.
Allah ya
Na faɗa maka, ai ina faɗa maka. Sannan wai ka zo ka ce wai kuma za ka yi reducing wai inflation daga kashi kusan 40, wai ka ce za ka dawo da shi kashi 15. Ai ka san wasan kwaikwayo ake. Na farko, kullun central bank ɗinka ƙara kuɗin ruwa take. Yanzu in za ka je banki sai ka karɓi kuɗin ruwa a kusan kashi 35. To ka faɗa min me zai sauko? Sannan na biyun su kai kake da VAT ɗin nan ake ta kokowa, yanzu kana biyan 7.5%, kaso 7.5. A yanzu kan a wannan kasafin kuɗin kun yi proposing kashi 10, amma kana cewa kuma wai a wannan za ku dawo da inflation rate, za ku sauko da hawa farashin ka da kashi 35 ya dawo kashi 15 saboda yaudara, ko ba gane ba. Na farko, ka rage kuɗin interest ɗin banki. Na biyu, ka dawo da darajar kuɗin ka, kaya sun sauka. Misali, ai kasafin kuɗi ya kamata a ce ma duk cin amana da za ku yi ƙasar nan, Muzammil, ka batta a yadda kai last year, ka ce dala 800, ko ba gane ba. Kuma har yanzu ina faɗa maka ba talakan ƙasar nan, na faɗa maka ba ɗanɗanawa ba, na faɗa maka ba loma ba ta arzikin ƙasar sakan shi ma wallahi ya daina ji.
Allah ya
Kuma baya ji din. Saboda haka ka zo ka ce za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Na faɗa maka wannan is the budget of VDVC, budget ɗin ƙarshen magana kenan, an zo end of discussion, ko ba gane ba.
Honorable, baran je ga comrade. Comrade, ka kalli shugaban kasa yana gabatar da wannan kasafin kuɗi. Kai ya ka kalli wannan kasafin kuɗi?
To a tun a bayan zaka iya tuna, musamman ni da dakta, lokacin da ya fara gabatar da kasafin kuɗin, ai na yi bayani akan cewa ni a fahimta ta kusan ɗan Najeriya ba zai taɓa ɗanɗana kuɗarsa ba irin yadda ya ɗanɗana a wannan kasafin kuɗin, saboda idan ka tsaya ka kalli kasafin kuɗin, Muzammil, zaka ga cewa kusan za a shaƙe mutane ne shaƙa fiye da yadda baka zato. Kasafin kuɗi ne na wajen naira tiriliyan 50, tunda ana maganar tiriliyan 49.7. Sannan idan ka haɗa hancin wannan kasafin kuɗin na shekara ta 2025, ka haɗa hancin shi da na shekara ta 2024, za ka ga cewa kusan tsarin iri ɗaya ne, kawai 'yan abubuwa suka cancanza. Abin da ya canza shine wahalar da ake tunanin cewa za a sa talaka a ciki. Amma idan ka ɗauki DS, za ka ga cewa sun ƙara shi.
Me DS?
Debt services, kuɗin da ake kuɗin ruwa, ka gane ko?
Kuɗin ruwa da ake biya.
Maimakon ni a fahimta ta, in so ake ya cika abin da ya ziga kasafin kuɗin, ai ya ziga kasafin kuɗin kamar yadda ya na bayan Renewed Hope, zaka ga ya ziga da Renewed Hope ɗin nan a majalisa. Kasafi ne wanda zai dawo da mutuncin Najeriya, ya daga darajar al'umma, ya kaza ya kaza. Kasafin baya nake maka na shekara ta 2024, kuma ina tabbatar maka kowa ya ji a jikinsa a wannan kasafin. Dan Najeriya bai taɓa shan wahala ba irin kasafin shekara ta 2024. Me yasa ya sha wahala? Na farko, devaluation da aka yi na fitar hankali. Na biyu, ciwo bashi da aka yi da wanda ba a taɓa ciwowa ba a cikin shekara ɗaya a tarihin Najeriya. Na uku shine karɓa karɓan haraji.
Ƙarin kuɗin mai.
Ka gane haraji, ka gane?
Ƙarin kuɗin wuta, ƙarin kuɗin mai.
Eh, ka gane shi duk zai suna ƙoƙari ne suka sun karɓi kuɗi wajen mutane a wannan, ka gane ko? To shi yasa ɗan Najeriya ya sha wahala a kasafin kuɗin shekara ta 2024, kuma zaka ga cewa tsakanin shi da kasafin shekara ta 2023 bai fi ƙarin kaso 21 ba, tunda na shekara ta 2023 an yi kasafin kuɗi na tiriliyan 21.8, kuma DS ɗin shi 6 tiriliyan ne. Ka gane ko?
Ai, na fi cewa kuɗin ruwa maimakon DS.
Kuɗin ruwa, ka gane ko?
Services.
Kuɗin ruwa da ake biya.
Eh, ka gane ko? Kuɗin ruwa, ka gane ko? To idan ka haɗa hancin kasafin shekara ta 2023 da na shekara ta 2024, zaka ga cewa bambancin su kaso 21 ne, tunda shi na shekara ta 2024 28.7 trillion ne. A ciki zaka ga kusan kaso da suke ɗauka da capital da recurrent, zaka ga cewa kusan kasan iri ɗaya ne, bambancin kaɗan ne, ka gane ko? To amma inda matsalar take, Muzammil, bayanin shi shugaba Tinubu a majalisa, wanda ya koda kasafin kuɗin kamar yadda ya koda kasafin kuɗin shekara ta 2024, da kansa yake cewa 'yan Najeriya su sha hurumin su, wannan kasafi ne wanda zai gyara matsalar Najeriya. Na farko, zai farfado da darajar naira daga naira 1,700 zuwa 1,500. Na biyu, zai katse ko kuma zai yi cutting inflation, wato hauhawar farashi, daga kaso 34.6 zuwa kaso 15. To mu kalli bayanan shugaba Tinubu.
Tinubu da ya a majalisa, kuma mu kalli wannan kasafin kuɗin. Kasafin kuɗi ne wanda in ka haɗa hancin shi da kasafin kuɗin shekara ta 2024 ya ƙaru da wajen kaso 70 da wani abu.
To.
Ya ƙaru da yawa, saboda kasafin kuɗi ne wanda ina ganin yawan kasafin kuɗin sai da na sa a raina na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma farashin da suka bar naira sun batta ne akan dala to naira, sun batta ne akan naira 1,500 in zan iya tunawa in ban manta ba. To amma idan ka ɗau kasafin kuɗin shekara ta 2024 zaka ga cewa farashin dala a wannan bai wuce naira 800 ba. Amma kuma yanzu a parallel market tana 1,700. Yanzu kuma official rate yadda shi shugaba Tinubu yake magana a 1,500. Kaga hakan official yana nuna cewa sun yi devaluating naira da wajen kaso 70 da wani abu.
Ba 100 ne, 100%.
Bai karasa 100 ba dai. Ka gane ko? Eh, ka gane?
Kenan yanzu za ta ƙara tashi kenan.
Yes. Ai ka gane ko? Kaga kusan bayanansa, abin da ya faɗa a majalisa yayi contrary da abin da yake a cikin zahirin kasafin kuɗin. Abu na biyu, Muzammil, shine mu duba mu gani ƙasan nan a ina za mu iya ɗaukar ɗawainiyar wannan kasafin kuɗin. Duk wani abu da kasan ƙasa tana dogara da kanshi, ƙasa ta bunƙasa, ta samar da abubuwa, ta tsaya da ƙafa, ta tattalin arzikin ta ya bunƙasa. Kusan zuwan shugaba Tinubu, ko kuma in ce tun shekara ta 2015 sun kashe shi, Muzammil. Ba mu da tsayayyen wutar lantarki a Najeriya, kusan cin hanci da rashawa gwamnatocin nan guda biyu ba su ɗauke shi a matsayin laifi ba. Sannan kuma zaka ga cewa babu tartibin tsari na gudanar da gwamnati yadda ƙasar za ta samu daraja da martaba. Sannan babu kariya ga ɓangaren shari'a yadda duk wanda mutumin da zai zo ya investing a ƙasar ka zai tunanin cewa akwai dokoki da ƙa'idoji yadda dukiyarsa ba za ta salwanta ba. Wayannan abubuwan gabaki ɗaya babu su. To a ina za a iya financing wannan kasafin kuɗin? A fahimta ta ta hanyoyi guda uku ne. Na farko, karya darajar naira. Na biyu, ciwo bashi. Tunda a nan a cikin wannan kasafin zaka ga akwai maganar ciwo bashi. Ka gane ko?
Za su ci over 11 trillion.
Ka gane ko?
Sama da trillion 11.
Yes. Ka gane ko?
A cikin kuɗin kuma za a ciri tiriliyan 15.
Yes. Ka gane ko? Za a biya kuɗin ruwa. Ka gane Na uku, Muzammil, shine na farko karya darajar naira, na biyu ciwo bashi, na uku shine haraje-haraje na babu gaira babu dalili masu 'yan ƙasa.
Na bashin da aka ciwo a baya.
A duk duniya ban taɓa ganin wata ƙasa wacce take yi wa ƙasar ta mugunta a zahiri, Muzammil, irin yadda ake yi wa kasafin kuɗin Najeriya mugunta tun daga shekara ta 2015 har kawo kamar yanzu. Kasafin kuɗi ne wanda babu tausayi da kishin ƙasa a cikinsa daidai da musƙala zarata.
Ina fahimtar ka.
In har ai a zahiri ne, Muzammil.
A ce abu gaba ɗaya babu tausayi a kwamar.
Ni a fahimta ta, shugaba Tinubu da ya zo a matsayinsa na dattijo wanda daidai gwargwado ya ɗanɗani Najeriya kuma shekarunsa sun ja. Me ya kamata ya yi, Muzammil? Duk yadda za a yi a ga cewa ana ƙoƙarin a biya wannan bashin, sannan a rage kuɗin gudanar da gwamnati, Muzammil, a tausaya wa 'yan ƙasar nan. Duk wani abu yanzu ka kalla fa daga shekara ta 2022, Muzammil, a shekara ta 2022 an biya debt services, kuɗin ruwa, tiriliyan 3 da biliyan 800.
Tiriliyan 3.
Tiriliyan 3 da biliyan Eh, kuɗin ruwan bashi.
Kuɗin ruwa. Ba bashin aka biya.
Ina gaya maka dato a shekara ta 2022 fa, a zamanin Buhari. A shekara ta 2023 an biya DS 6 trillion.
Ka daina cewa DS.
Debt services, kuɗin ruwan ruwa, ka gane ko?
Ka ce kuɗin ruwa kawai.
An biya 6 trillion, kaga ya ninka. A shekara ta 2024 an biya tiriliyan 9.
Kuɗin ruwa.
Kuɗin ruwa. Kaga ya ƙaru da kaso 25 akan shekara ta Ka gane, ai ka gane wani abu.
To ina uwar kuɗin kuma? Ba ma
Ai ramin da ake fadawa kenan.
Uwar bashin kenan.
Ka gane ko? Yanzu kuma a shekara ta 2025 kuɗin ruwa ya tafi tiriliyan 15, ya fi kuɗin capital expenditure.
Ya fi kuɗin ayyuka da yawa al'ummar ƙasa.
Al'ummar ƙasa.
Kuɗin ruwa da ake biya na bashi.
Ya fi kuɗin
Kuɗin da ake biyan turawa.
Ake biyan turawa.
gudanar da ya fi kuɗin gudanar da gwamnati, ya fi kuɗin tsaro, ya fi kuɗin ilimi.
Kuma kamar karuwa yake da shekara.
Ya aka gane wani abu, ai shi sa in ka kalli in ka kalli In ka kalli kasafin kuɗin, ai kusan tun daga shekara ta 2015 zuwa yanzu zaka ga cewa kasafin kuɗin in kana ɗaukan shi in percentage, a kaso cikin 100, zaka ga cewa kawai yare ake da kalma ɗaya, wallahi Muzammil.
Compound interest ne, ai shi ne bala'i. Haka muke ta service.
Wannan har a biya su bashin da aka ci ba da kuɗin ruwa.
Ai shi yasa nake cewa kusan idan har ina zargi a raina cewa gwamnatin Buhari a shekara 8 Tinubu ne ya tsara yadda za a yi ta. Saboda ina tabbatar maka tsarin a to ai ka a zargin, Muzammil, a zargin ai kusan
Kai wannan zargi kai.
Amma su ne ma gaskiya ne
abubuwa da yawa ba su canza ba. Ka gane, ai na da ina wannan maganar.
Su ne ma suka tsara, gaskiya
Saboda ai kusan tsarin in ka kalli akwai abubuwa da dama in ka kalla daga shekara ta 2015 zuwa kawo yanzu wanda in dai da kishi kamata a ce an canza su. Kuma kasafin kuɗin zaka ga kusan copy and paste ne. Kawai ƙare-ƙare ne da yadda za a daidaita kuɗin ruwa da capital and recurrent.
Amma ka manta jam'iyya ɗaya ce dama akan manufa ɗaya ake
Yau wato na yadda da haka. Ka gane ko? Na yadda da haka.
Shi ne yasa kake kallon kamar su suke tsara.
Yauwa, na yadda da haka.
Ai gaskiya ne.
Amma in ka kalla Amma
Saboda shi ma Buhari ka san Buhari haka yace da yan Najeriya ba ku fara ɗanɗana kuɗa ku ba.
Yauwa, ka gane ko?
Sai wannan ya karɓi gwamnati. Haka ya faɗa.
Wallahi wallahi Muzammil, wallahi Muzammil, yadda suke kasafin kuɗi a Najeriya a yanzu daidai yake da ka na sha kafa wannan misalin, ka ɗau buhun siminti ka saka a cikin ruwan teku, duk kwana ɗaya ko kuma sakan ɗaya ƙasa yake yi. Wallahi haka ake jefa mu rami duk sakan ɗaya. Ni abin da nake fahimta shugaba Tinubu zai yi, na farko ya bibi ina kuɗin Najeriya suke. Ni inda ni ne Tinubu zan bibi ina kuɗin Najeriya suke a zamanin Buhari. Bashin da aka ciyo na wajen tiriliyan 77 ina suke? Duk Wanda ya ci sai ya da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, zan yi ƙoƙari in bibi yadda ake kasafin kuɗi a Najeriya, musamman a ma'aikatan gwamnati. Ba za ka sha dariya ba sai kana bibiyar kasafin kuɗi na ƙanana ƙananan ma'aikatan gwamnati, ministry da kuma agency. Ka gane ko?
Ana wani abu ne?
A'a, ai zaka ga cewa a kasafin kuɗi na shekara 3 kowanne zaka ga canjin motoci, kowanne zaka ga kuɗin consultancy, kowanne zaka ga canjin kwamfutoci. Zaka yi tunanin cewa to in aka sai abu yau, dan ne bayan next year, wata shekara ya kamata shekara To kusan zaka ga kasafin kuɗin fa abu ɗaya ne yake maimaita kansa, abu ɗaya ne.
Ya kamata shekara 5 ma ko 10 yana amfani. Duk shekara.
Duk yawa, duk irin waɗannan abubuwan inda za a tsaya a yi wa kasafin kuɗi aiki, a tace, a tsefe, Muzammil, to za a yi samar wa 'yan Najeriya rara da za a dada mutuncin ƙasar nan bayan an matsa waɗanda ake zargi da samartakar ɓera a zamanin Buhari. Abu na uku, Muzammil, duk wata sharholiya tsakanin cabinet ɗin gwamnati, Muzammil, kamata a ce Tinubu ya hana su. Abu na huɗu, ya fara bibiyar yadda za a yi. A yanzu kamata ya daga shekara ta 2015 ba magana kuɗin debt services muke magana, kuɗin biyan ruwan bashi ba. Ya za mu yi mu biya kuɗin bashi? Wanda za a je a tsugunna a yi roƙo, a yi lobbying, a yafi irin yadda Obasanjo yi, a je a yi. Wanda za a rage a yi wata yarjejeniya.
Ba sun je sun yi roƙon ba.
Ka gane, ai su yi roƙonsa ai na raini ne. Ba dalilin da zai sa a ce yau ka ciyo bashin ₦10, sannan in je ina roƙonka ka taimaka min a daidai lokacin da nake roƙonka kuma ina neman bashin ₦20. Ai ya saba da hankali. Kuma na sha gaya maka daga shekara ta 2015, Muzammil, har kawo yanzu babu ran da akai kusan ƙasar ma ga baki ɗaya yanzu a baya ta baya take tafiya. Wallahi tallahi Muzammil, wannan kasafin kuɗin bauta ce ɗan Najeriya zai yi ta, zahiran bauta irin wacce bai yi ta a shekara ta 2025 ba.
Tunda Allah ya Najeriya ba.
Kuma Allah ne Kuma Allah ne kaɗai ya san inda farashin dala zai tafi daga shekara ta 2025 ɗin nan zuwa shekara ta 2026. Allah ne kaɗai ya san haka. Kuma abin da zai baka mamaki, Muzammil, ta ya wannan kasafin kuɗin na tiriliyan 25 majalisa za ta iya bibiyar shi, ta tantance shi, ta tace, ta yi taja da tsifa a cikin kwanaki da ba su kai 30 ba? Ai ba daidai ba ne. Su karan kansu ai kamata ya yi su taka mai burki. Kasafin kuɗi fa shine jigon tafi kan da
Ai comrade, ina faɗa maka kasafin kuɗi fa na shugaban ƙasa ne da mataimakin shi. Kasafin kuɗi ma na majalisar dattijawa ne da wakilai. Talaka fa babu ruwansu da Najeriya, su ma tsalle suke da yanzu a dungure. A padding nawa suka yi? Sun yi padding a last budget over 3 trillion.
Kuma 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 Muzammil,
Sun yi cushen tiriliyan a wancan. Na wannan ba gano
To a wannan ai yanzu a wannan padding ɗin da za su yi sai an yi cushe ya kai na over 10 trillion.
Bari gaya maka wata magana.
Ina
Kaga kaga
ba
To za ka zo.
Kaga yanzu an kai musu tiriliyan 40 da wani abu. To muna nan da sai ya kai tiriliyan 50.
Su majalisa. Sai sun ƙara wani abu.
Ka rubuta ka ajiye, zaka ce na gaya maka, sai ya kai tiriliyan 50.
To Allah ya kyauta. Kwamar ka sha ruwa, bara mu je sashin mu na talla da mun dawo shirin mu zai dora.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Al'ummar Kano da ma sauran sassan jihohi, a albishirinku, shahararren kamfanin zirga-zirgar maniyata aikin hajji da umara, wato Iminasta Travels and Tours, suna sanarwa da maniyata aikin hajji cewa hukumar Saudi Arabia ta shirya tsaf domin gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2025. A don haka ne kamfanin Iminasta Travels and Tours Limited ke sanar da ku sun yi kyakkyawan tsarin fara karɓar kuɗin ajiya, wato adashin gata, ga maniyatar aikin hajjin shekarar 2025 mai zuwa. Sun tanadi ragi na musamman inda za su zabtare kaso 10% ga waɗanda suka fara saka kuɗin ajiya a asusun kamfanin. Ku dai ku garzayo kamfanin Iminasta Travels and Tours, kamfanin da babu wuru-wuru. Adireshinmu na lamba 450 Tukuntawa kan titin Gidan Zu. Don neman ƙarin bayani 08099996712. Za ku iya samun mu akan email address ɗinmu na iminasta@yahoo.com.
Hukumar alhazai bana mata shirya domin sauƙaƙa muku aikin haji.
Wai ina kake siyo wannan garin tuwon? Kullum na tuwo da shi sai ka gan shi shakaf-shakaf. Yara ba sa iya ci.
To in na je kasuwa kawai siyowa nake.
Gaskiya daga yanzu mai gida, dole ka dinga siyo mana garin masara na KRY Maize Flour Mills Nigeria Limited domin su ne ingantattu masu tsafta daga buhu sai tukunya. Suna sarrafa garin masara fari kal domin yin tuwo da kuma garin alkama domin yin alkubus kofin kaso. Garin ɗan wake har da garin farar masara kal, garin dawa da kuma tsakin masara gyararre domin yin dambu. Za ku iya samun sa a adireshin su da ke shago mai lamba 20 Ummi Plaza Kabuga kan titin Northwest da shago mai lamba 6 Maidila gidan kaji a kan titin Sabuwar Gandu da kuma shago mai lamba 4A One Stop Plaza da ke kwanar Sauna kan titin Hadejia Road.
Ko Na'ibawa layin Ɗan Hassan bakin datsa kusa da gidan wanka.
Kureken Sani kusa da gidan Bulan Balayelo sai kuma Darus Salam Plaza da ke unguwa 3 kan titin.
Gidan Tsamiya. Don neman ƙarin bayani 08037336033, 08080394099.
Honorable Siraja Imam Dala.
Babu wani ci gaba da ake samu a kowane fanni na rayuwar al'umma har sai an ba wa gwamnati da shugabanni haɗin kai da goyon baya, musamman ta yadda za su gudanar da ayyukan raya ƙasa da ci gaban al'umma a fannoni daban-daban. Samar da ayyukan raya ƙasa ko da ci gaban al'umma yana ɗamfara da bayar da haɗin kai da goyon baya wajen biyan kuɗaɗen shiga, wato haraji. Don haka dandazon al'ummar ƙaramar hukumar Dala, Dala tushen birni, ku tabbatar kun bayar da haɗin kai da goyon bayan ku wajen biyan kuɗaɗen shiga, wato haraji, ga ƙaramar hukumar Dala domin ta samu damar gudanar da ayyukan raya ƙasa a lungu da saƙo da kuma ayyukan ci gaban al'umma. Saboda kawo gyara da tsarkake harkar haraji, a samu kuɗaɗen shigar da suka kamata, kuma gwamnatin ƙaramar hukumar Dala ta gudanar da ayyuka na ƙwarai da kuɗaɗen da aka samu ba tare da an ɓarnata su ba ko kuma wasu tsirarin mutane sun yi babakera a kai. Ya sanya shugaban ƙaramar hukumar Honorable Siraja Ibrahim Imam da shugaban sashen karɓar haraji Sani Garba Wandawa suka rushe masu karɓar haraji har sai nan da watan Januwari na sabuwar shekara mai kamawa. Don haka a halin yanzu duk wanda ya zo a bashi kuɗin shiga, wato haraji, to ba ma'aikacin ƙaramar hukumar Dala ba ne. Sababbin ma'aikatan karɓar haraji za su fara aiki a wata mai zuwa na Januwari na sabuwar shekara, kuma za a gansu da ID card shaidar su ma'aikatan ƙaramar hukumar ne masu karɓar haraji. A halin yanzu duk wanda ya biya kuɗin shiga, wato haraji, ga ƙaramar hukumar Dala, to ya tabbata wannan kuɗaɗe ba za a yi handama da babakera a kansu ba. Za a gudanar da aiki bisa gaskiya da amana ga al'ummar ƙaramar hukumar Dala.
Halin kirki kuma ba za ya samu ji kunya ba.
To barkanmu da dawa. Honorable, baran dawa gare ka kalli wani yunkuri da hukumar EFCC ta yi. A cikin satin da wani abu da ya bawa al'ummar Najeriya mamaki da takaici da kuka. Hukumar EFCC ta bankaɗo wasu mutane 'yan ƙasashen waje su 200 ba ɗaya, mutum 199, da kuma wasu 'yan Najeriya mutum 500 su ma da 99. Suna nan a wani gida sun kama ofis da wa'yancin 'yan ƙasashen wajen suna ta yin abin da ake cewa cyber crime. Irin laifukan nan da suka shafi cin amanar ƙasa ta harkar damfarar mutane, harkar kuɗi dai. Honorable, ka ga labarin. Kuma abu ne da aka yaba EFCC a ce wasu 'yan ƙasa sun zo a Lagos suna da ofis 'yan wasu ƙasashen. Su suke wa Najeriya wannan ta'annatin. Wataƙila ma har irin masu harkar mining ɗin nan da suwaye da suke abubuwa da yawa, duk irin su ne ma suke suna abin nan. Da kuɗaɗe da ake ɗeba mutane a banki. Wala Allah ma da su ne kamar yadda ake zargi. Honorable, ka karanta labarin, za mu so mu jiya abin yake.
To Muzammil, na faɗa maka kullum ai abin baƙin ciki da abin takaici, ko ba gane ba, baya karewa a ƙasar nan tamu. At the last ina faɗa maka tun daga 1999 zuwa yau, na faɗa maka babu, ina faɗa maka, wani shugaban ƙasa face Allah ji rai Umar Musa Yar'adua, wanda ina faɗa maka zaka ce a zahirce, ko ba gane ba, ƙasar tana gabansa kuma yana tunanin makoman ƙasar. Ka gane, da makoman al'ummata. Amma ina faɗa maka za ka ga baki ɗaya yanzu overall, ko ba gane ba, baki ɗaya overall national security ɗinmu, ka gane, ya lalace, ya taɓarɓare. Kuma duk ba abin da ya ja wannan lalacewarsa da taɓarɓarewarsa, na rantse maka da Allah, shine rugurguza tattalin arzikin ƙasar, ko ba gane ba, da kuma ɗan ƙasar, da kuma magana cin hanci da rashawa. Duk lokacin da ka tsaya ta al'umma ka kamar kasafin kuɗin nan duk shekara 4, ko ba gane ba, kasafin kuɗi ake, na faɗa maka, na rusa ƙasar, na tsaya ta ƙasar, ko ba gane ba, na tsaya ta ɗan ƙasar. Saboda haka za ka ga the more kana tsaya ta al'ummarka, the more kana talauta su, the more kuma kana compromising, kana sake rugurguza abin da ake cewa national security ɗinka. Babu wata ƙasa a duniya da take wasa da tsaron ƙasarta. Kullum ina faɗa maka, mutum na faɗa maka dama kashi biyu ne maka wanda suke rusa tattalin arzikinmu. Na farko ina faɗa maka ita ce, kullum ina faɗa maka, NNPC da oil companies da na gida da na waje, kashi na farko kenan. Kashi na biyu ina faɗa maka su ne Central Bank da Commercial Bank. Kashi na uku kuma ina faɗa maka MDS da BPP. To in ka sako kuma ina faɗa maka wanda aka haɗa baki da su ake rusa tattalin arzikin ƙasarmu, kashi biyu ne su ma aka ƙara kasa su. Na farko waɗancan Bankin Duniya da Bankin Lamuni, ko ba gane ba, da ƙasashen yammacin Turai da America suna aji ɗaya, Mozambique. Sannan aji na biyu su ne Chinese, Lebanese, Indians, ko ba gane ba, waɗannan mutum uku su kuma suna aji na biyu. So wannan sumame da aka kai, ka gane, za ka ga kamar yadda muke faɗa a wannan tebur ɗin namu kullum na ɗaurin ɓoyo, ina faɗa maka da waɗannan 'yan Chinese ɗin da Lebanese ɗin nan, da ina faɗa maka mahukuntan mu baki ɗaya shugaban ƙasar mu ne. Za ka ga wanda aka fi kwangila da tafi kowane girma a ƙasar nan ta wannan highway ɗin from Lagos to Calabar kwara ne.
Ta tiriliyan 16.
15 kwara ne.
Tiriliyan 15.
15, eh. Sannan ka gangaro, na faɗa maka Eh, ka gangaro duk ministries, duk waɗansu ayyuka na federal government, manyan ayyuka, tituka da dama anan suke zuba, dan nan ake cuta, nan ake sata.
Lebanon.
Za ka kwakwarori ne da Chinese.
In ka ɗauko yanzu baki ɗaya tattalin arzikinmu, ko ba gane ba, kaf na jihohinmu, Chinese ne da kwara da India su suke gudanar da tattalin arzikin ƙasarmu.
'Yan ƙasa ba su da
Ba su da wani rabo, ina faɗa maka babu. Ɗan ƙasa bai da rabo, na faɗa maka. Ba sai dai kallo, ina faɗa maka. Sai dai ya zira ido ko babu ina faɗa maka ba akwai su, ina faɗa maka akwai su.
Babu 'yan kwangilar da suka iya aiki ne?
Na faɗa maka duk waɗannan da suke zuwa suke kwangilo, na faɗa maka 'yan prisoner ne ake ɗebo su daga China. Prisoners ne wallahi. Ka gane, da wanda suka je technical school su suke aikin nan. Ba wani mai digiri da mai PhD zo zai maka aiki a Najeriya. Babu su. Dan me za su kawo maka cream la cream? Mu ne yanzu muke jafa, muke ta guduwa. Best doctors ɗinmu, best engineers ɗinmu suke barin ƙasar saboda musifa da bala'i wanda masu mulki suka jefa ƙasar. Saboda haka wannan ai abun kunya ne. Ba wata ƙasa a duniya tun da Allah ya halicci ƙasa a ce ga waɗansu gungu 'yan ƙasa sun zo wuri ɗaya, mutum 200, kabila guda Eh, mutum 160 da wani abu ɗan China ne su.
Wata ƙasa.
200 ne.
To, ba su kare 200.
Ka gane? A ina faɗa maka sai mutum 'yan Filipino, ka gane, kamar mutum 40. 196 aka kama a gida ɗaya, a wuri ɗaya sun kama office, sun yi komi da computers ɗinsu da komi.
To me suke yi?
Wannan abubuwan na cyber security, ka gane, na 419, na kwashe mana kuɗin mu, na fita da kuɗaɗen mu da ƙasashen waje, da kuma ina faɗa maka irin wannan suke ɗaukan nauyin, kuma gane ba, ta'addanci a dazuzzukan nan. Duk in ka shiga dazuzzukan ƙasar nan, ina faɗa maka Chinese ne a ciki da Indiyawa da ƙwarori, saboda waɗannan ma'adanan da ake ta ɗiba. Saboda haka kuma ake ta shigo mana da makamai, ka gane, ake ba wasu Dogo Gide, su Dogo Alero, su wane ne da wane. Duk wannan abin da kake gani ba wai is by chance ba, ko kuma Allah ne ya kama mana wannan waƙiyar. A'a, duk abu ne da aka zauna aka tsara shi, ka gane. At the end of the day, ya za a zo, na faɗa maka mai da na faɗa maka budget of annihilation, the end of the road, ya za a zo, na faɗa maka, musamman ina faɗa maka arewacin ƙasar nan a gabayanta, mu kuma a jefa mu cikin bala'i na yaƙi, ka gane, Allah kiyaye, su kuma su yi ta kwashe mu abudanan nan. To yanzu ka duba ka gani, yanzu abin da zai baka mamaki, in ba a wasa ba, nan da wata ɗaya biyu, ina faɗa maka, sai ka ji babu wannan labarin.
A sake su kake nufi?
Na faɗa maka duk an mai da su, an ma samu jirgi ma, an ba su VIP treatment, sun koma.
Amma dai suna hannun EFCC.
Yanzu ina faɗa maka, yes, yanzu ka je China, ka je kai musu almundahana na dala 5,000, ka gani, sai an aika ka lahira.
To su wayannan su ba za a musu komai?
To ai shi ne nake faɗa maka. To ai baka sani ba, Muzammil, saboda ai sun samu ƙasar banza, ai ba da ka suka tuba. Ga ƙasa.
Ai baka jira hukuncin ba.
Bari ka ji mana, bari faɗa maka.
Kyautata zato wannan
To yanzu duk wanda suke zuwa, faɗa mu mutum ɗaya wanda aka ɗaure, wanda suke zuwa suke maka oil bunkering.
Su waye aka kama?
Abu na ce maka ba an kama kashi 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 kashi. Ka faɗa min, yau akwai Chinese a wurin, akwai Russians, akwai Indians, akwai Lebanese, akwai duk wanda ka sani, duk wani criminal, ko ba gane ba, ɗan ta'adda yana nan a bakin ruwan Najeriya. Ana wannan cutar da su da NNPC, ko ba gane ba, da gurɓataccen jami'an tsaro. Faɗa min mutum ɗaya da aka kai shi kotu a Najeriya yau aka yi mishi hukuncin rai da rai. Wannan fa da shi maka dogara, Mozambique. To ka ce ka je China kana wannan wata ƙasa, a zo a ce ka aje gungu, a ce kamar 'yan Najeriya mutum 200 su je su zauna, a ce suna fraud, ai ba wanda zai dawo da rai, ina faɗa maka. In ba a yi maka ɗaurin kisa ba, to kuma za a yi maka ɗaurin rai da rai. Ba wanda, ina faɗa maka, zai dawo, na rantse maka da wanda rai na ke hannunsa.
Ita EFCC bai ta ce yanzu?
Ita EFCC ayan ta tattara su tana bincike, ko ba gane ba, sannan sai ta yi bincike, ina faɗa maka, za a kai su kotu, ka gane. Amma kotun Najeriya wace irin kotu ce?
A za ka kyautata zato in an je dai za mu ga.
Ai mara faɗa maka juma'ar da za ta yi kyau.
A'a.
Muzammil.
Ai wayannan cin amanar ƙasa.
A bari faɗa maka, juma'ar da za ta yi kyau ai daga Laraba ake ganin ta.
Sun ci amanar ƙasa ne. Shi yasa ma EFCC sun ce aikin
Bari faɗa maka bari faɗa maka, Muzammil, lokacin da Muhammadu Buhari ya zo, wanda a lokacin ake musu kyakkyawan zato, ake mushi tunanin ɗan kishin ƙasa ne, ko ba gane ba, yau ya zo ya gyara Najeriya. Ai mun ba shi shawara, muka ce in dai da gaske kake maganar yaƙi da cin hanci da rashawa, kai kotuka na musamman kowane ɓangare ɓangare, ka gane, kamar yanzu da ake ta na faɗa maka a saka wa wannan towers ɗin wuta ko bomb a bombing ɗinsu, a ce Yawa na bankoki wanda suke rusa kamar CBN, na faɗa maka, da commercial banks ɗin da EDs ɗinsu da MDs ɗinsu wanda suke da manajojin su, a ce ga kotun su ta musamman kowanne, ka gane, wanda ya cuta a ɓangaren gwamnati ga kotunsa, wanda ya kaza ga kotunsa, wanda su ne abin da muke cewa special court.
Gidan wutar lantarki.
Ka gane, ba jira, ka gane.
Kuma ba jira.
Amma ba a jan shari'a ce shekara 10 ko 15 ana yi ba. An tabbatar da laifinka, an yi kaza, an yi kaza, ga hukuncin da ya tabbata a kanka, shekara 10 ne, shekara 20 ne, shekara 50 ne, a ɗaure rai da rai ne, kashe kama za a yi. Duk waɗannan abubuwa ina faɗa maka, shi yasa kaga China ta zama na babu mai arzikinta a duniya, babu mai tattalin arzikinta a duniya, babu wanda tattalin arzikinta yake gudana a duniya. Saboda me? Saboda da'a, kuma gane ba, saboda kishin ƙasa, ba sai yadda a zo a yi musu wargi ba. Ina faɗa maka, yau duk faɗin Asia, in ka shiga Indonesia, in ka shiga Singapore, in ka shiga Malaysia, in ka shiga Thailand, duk wanda ya shiga musu da ƙwaya hukuncin kisa ne. You are gone, kai ma ka sani, daman tun a airport ma sun nuna maka. In ka shiga ƙwaya da Saudi Arabia, hukuncin kisa ne. Yanzu duk duniya ba inda ake, ko ba gane ba, ake kawo mana fake drugs da ƙwaya, aka lallata mana yara da samari da yan mata irin arewacin ƙasar nan. Amma faɗa min mutum ɗaya yau wanda aka kama aka kai shi kotu, aka ce yau gashi ya shigo da fake drugs, ko ba gane ba, ya shigo mana ƙwaya, an ɗaure shi shekara 5. Ka faɗa min one case, Muzammil. Babu, babu wanda aka kama suna mana wannan illegal bunkering da an san su dare da rana. Ina faɗa maka, aka kama mutum ɗaya kai shi. To ina faɗa maka, na gode wa Allah, ko ba gane ba, da aka sake haskawa duniya, ko ba gane ba, mu kuma na faɗa maka ta zai mai mana isana, ko ba gane ba, ga masu mulki, tunda yanzu an daina shugabanci, a ce yau mutum 200 gungu sun kama office a Victoria Island, inda ya fi kowanne tsada.
'Yan ƙasashen waje.
Eh, suna wannan almundahana, suna cutar.
Cuta, suna cin amana ƙasa, ko ba gane ba, da ƙasar ina faɗa maka. Amma duk wannan fa ina faɗa maka ɗaurin gindi ne na faɗa maka from the top, tun daga sama na faɗa maka, they wine and dine.
Amma baka da hujja.
Ina faɗa Ina faɗa maka ga babbar hujja ta na faɗa maka.
Baka da hujja. Me hujjar?
Yawwa, Allah ya maka albarka, ka je ka ga wannan aiki da aka bayar na an bi due process.
Wani aikin?
Na wannan coastal highway din from Lagos to Ina faɗa maka, ai ina faɗa maka duk tare suke kwarorin nan, ko ba gane ba, duk tare suke da Indians ɗin nan, duk tare suke da Lebanese ɗin nan, su ne abokanan su, su ne abokanan hulɗar su.
A maganar hukunta kake magana.
Wannan kamfani da kake gani na Malta wanda ake zuwa ake wannan blending ɗin, ai da kwara ne da kamfanin Oando tare suke.
Shi ma zargi ake.
Ba zargi, Dangote ne faɗa, gashi nan.
Shi ya faɗa.
Gashi nan, ka je Google zaka ga wane ne daraktocin kamfanin. Ba wani abu hidden a Muzammil. This is our country. Mu ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Dukkan su ina faɗa maka ba wanda ba yi da billions of dollars a Turai a jibge, ba wanda ba yi da gidaje Ingila, America, Egypt, Misra, Dubai, duk ba inda ba su da shi.
Wannan ƙasashen da ke ta lissafa sun yawa.
A ina faɗa maka ba inda ba su da shi, ina faɗa maka ba inda ba su da wannan kadarorin. Ni ba ni da gida ko ina, ba ni da wata kuma ƙasa ko taku ba ni da shi a Niger. Ƙasa ta Kano ce, ƙasa ta Najeriya, kuma ita nake kishi, kuma ita nake fata yau in mutu a cikin ta, ƴaƴana su zo su gaje ta, ko ba gane ba. In sun zo, na faɗa maka, sun zo sun tarar da ita, because ina faɗa maka ƙasa ce da an riga an jinginar da ita, ƙasa ce na faɗa maka da ake da agenda, na faɗa maka tare da masu mulki, na faɗa maka da yammacin Turai ɗin nan, gwamnatocin Turai. Shine nake so in maka wani reference, ina faɗa maka yadda kani nake faɗa ka haɗa hancin me kake cewa ne?
Kasafin kuɗi.
A ka haɗa hanci da menene? Akwai wani magana da kani nake.
Dala, dala.
Eh, to da hanci. To in ka duba, ina faɗa maka, it is not a coincidence zaka ji shugaban Conservative Party 'yan Najeriya ce, Kemi Badenoch. Abinda take cewa ina faɗa maka ɗin na ɗauko maka ne saboda abin da ya shafi Abin da yau a Birtaniya, ka gane, wanda ina faɗa maka gobe in ta wani juyi ita ce prime minister na Britain, ka gane.
Birtaniya.
To abin da nake faɗa maka, overall national security ɗin mu nake kallo, ka gane, da wannan M419 ɗin da waɗannan ƙwarori da kuma yadda aka mika tattalin arzikin ga irin waɗannan foreigners ɗin. To sai ka ɗauko maganar ta, ka gane, sai ga duk abubuwa ne da suke wa Najeriya takidi, ka gane, na rusa ta. Misali Mozambique, saboda dama duk lokacin da yanzu al'umma ka ta riga ka tsiyata ta, to maganar tsaro dama babu. To sai kuma a fara shigo maka da irin waɗannan foreign machineries. Shine zaka ga Lakurawa, ga wannan mata abin da take faɗa, ka gane, 'yan Najeriya ce.
'Yan majalisar dokoki ce a Birtaniya.
Yawwa, ita ce shugaban Conservative Party.
Kuma shugaban jam'iyyar Conservative.
Yau kamar a ce shugaba yanzu, misali a ce shugaban PDP misali. Kaga A hira ne ake mata zancen Najeriya, ta ce me ce Najeriya?
Wata magana ta yi?
Ai babu wani abu a Najeriya, ko ba gane ba, banda bala'i, ka gane, banda rashin tsaro, banda fatara, banda talauci, ka gane. Amma particularly sai ta ce arewacin Najeriya. Ita ba abin da ya mamaye arewacin Najeriya, ko ba gane ba, ba ta san ma arewacin Najeriya ba. Abin da take so ma misali, ka gane, Allah ka abin da za a shafe arewacin ƙasar nan daga doron ƙasa jita.
Jita?
Sai kuma aka kare mata tambaya, to ke su a kika sani? Sai ta ce ne kabila ta na sani. Me ce kabila ce? Kabila Yarba. Ina faɗa maka har yanzu da nake maka zance, diplomatically babu wata wasiƙa A gwamnatance.
A gwamnatance. Ba a lakushe mata hanci ba.
Da aka rubuta aka kai embassy na Britain ko kuma gwamnati, ko ba gane ba, aka tafi gwamnatin Ingila aka nuna mata, aka al'ance ta abinda ta wa Najeriya.
Kuma ita asalin ta 'yan Najeriya
'Yan Najeriya ce, iyayen ta 'yan nan ne, anan ta kai wurin shekara 10 Ta koma Birtaniya, ko ba gane ba, har ta zo ta zama ita ce yanzu shugaba, ko ba gane ba.
Ta koma Birtaniya da zama. Ta jam'iyyar Conservative.
Ta Tory Party, ta Conservative Party. Saboda haka a irin wannan, ko ba gane, tofin alitsi ne da take wa continent nahiyar Afirka, da take wa misali tofin alitsi ne take wa ƙasar ta, ko ba gane ba. Daman irin su ne karnukan farautar tura, ko ba gane ba, kamar yadda ina faɗa.
Kana sa ran wai misali Najeriya ta rubuta takarda ta ce wannan kalaman da ta yi
Of course, wanda ta zo ta ce wa 'yan ƙasa baki ɗaya na arewacin wani ɓangare ta ware su, take cewa tana fata a share su daga doron ƙasa, kuma baki ɗayan su 'yan Boko Haram ne, ko ba gane ba.
Wai ana ta faɗi wannan magana?
A Ingila, ina faɗa maka, a Ingila.
A ina aka hira da ita?
Ka je, ina faɗa maka, a kafafen yaɗa labarai na Ingila. Ka je yanzu, na faɗa maka, dan baka ka ɗauki duk tun daga jaridu na Litinin Daily Trust zuwa ran Alhamis, ko ba gane ba, kwana 4 za ka ga baki ɗaya editorials Kemi Bane George sunanta, Bane da George ko Bane da ko wani sunan banza dai ta makala kanta, amma sunanta Kemi.
Ya sunanta ita matar?
Ai kamar yadda aka ɗauko wancan ce lokacin, ita ce ta fara laying foundation na ciwo bashi, ita waccan Kemi Adeosun, lokacin Buhari da aka bata minister finance, ta haɗu suka yi laying foundation na ciwo wannan basu sukan. To irin sai na faɗa maka su ake amfani, sannan a samo abin da muke cewa destabilizing agents, ko ba gane ba, irin wannan shugaba, ko ba gane ba, na ƙasan Yarba wanda kaga ya je ya ɗaga tuta, ko ba gane ba.
Wane ne?
Ta ƙasar Yarba, Sunday Igboho a Ingila watannin baya, shi ma har yanzu gwamnatin nan ba ta condemning ɗinsa ba da abin da yi, ko ba gane ba, kuma ya je da Najeriya ta Oduduwa Republic.
Ya ɗaga tutar wata ƙasa ta
A majalisa ta Ingila din. Ya je kuma ƙofar gidan Prime Minister na Ingila ya ɗaga tutar abin da su ƙasar su suke so ta Yarba, ko ba gane ba.
Kuma gwamnatin nan kuna zargin
Har gobe ba zargi da Allah Muzammil, ka daina sa jini na yana hawa. Ina faɗa maka ba magana Wallahi tallahi, to ai ba zargi ba ne, abu ne har yau ba a yi ba, ba a condemning wannan action din da wannan, kuma jami'an tsaro ba su kama shi ba.
jinin ka ya hawa
To ita ma har yanzu da nake maka wannan zancen, minista namu na foreign affairs, ka gane, bai tashi takanas ta Kano ba, saboda abu ne da ya wuce wasa, ko ba gane ba, ya wuce wasa. Bai je, na faɗa maka, ya tafi wurin British government ba, ya la'anci wannan, ko ba gane ba, na faɗa maka na cewa mu ba mu yadda ba, mu bi wanda. To ina ɗauko maka baki ɗaya ne in summary ne yadda baki ɗaya, ka gane, baka san darajar ƙasar ka ba ma, baka san darajar ɗan ƙasar ka ba, balle wani ɗan ƙasa ya zo ya daraja ƙasar ka. Duk duniya, na faɗa maka, yanzu ba inda ake ɗan wata ƙasa yake zuwa yake cin karansa ba babbaka, ko ba gane ba, ya zo daga shi sai kamfansa, ko ba gane ba, daga shi sai bantansa, ko ba gane ba, daga shi sai ɗan tofinsa, ya zo ya wawashe ka dusu ya kasa. Ka manta case na P&ID? Taxi driver ne fa Ingila, amma sai gashi ina faɗa maka yana da judgment na 9 billion US dollars.
A bashi.
A bashi. Yanzu ina faɗa maka akwai Heinz case, na faɗa maka, kana gani fa, da tsohon ministan shari'a ya haɗa baki, na faɗa maka, da kamfani, na faɗa maka, Global Administration, ya sunansa, wanda ya tafi Malami, aka ba su 500 million US dollars.
Aka zargi ya bada.
An bayar, an biya su, ina faɗa maka, na Ajaokuta, wanda ba su kawo naira ɗaya ba, sun tuge mana injina, ko ba gane ba, sun abinda suka kwasa na dukiya ya fi over $1 billion a Ajaokuta Steel Company. Wannan company Global Constitution, ainihin parent company sunansa Mittal, suka zo suka washe, amma da ƙarshe suka tafi da 500 million US dollars. Haka yanzu na faɗa maka akwai shari'a ta Sunrise ta maganar abin da ya sunanta, ta maganar Mambila, shi ma abin da yake nema over 400 million US dollars.
Shi ma yana so a bashi.
Shi ma yana so a bashi.
Ya kai kotu. Rashin Najeriya bata cika yarjejeniyar da aka kulla ba.
Wai bata, saboda ina faɗa maka duk inda ka sani shine faɗa abin da muke ce national security, it has been compromised da masu shiga agreements ɗin nan. Ta duba ta APNID ɗin, ita ma an kai ta kotu, wanda ta yi signing wannan agreement ɗin, wanda ta yi drafting agreement ɗin, ka ƙara jin zancen an sake ta, ta yi tafiya ta ma.
To.
Yes, ita matar daga Ministry of Petroleum. To saboda haka ina faɗa maka, ina nuna maka lalacewa, ina DSS, ina Immigration Services, ina NIA, ina wane ne, ina wane ne, ina DIA ma, Defense Intelligence, a ce ɗai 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 ɗan China yana shigo maka Najeriya, ta ina suka shigo? Yan Philippines ta ina suka shigo? Ina tabbatar maka duk ta airport mu suka shigo.
Kuma sun kama office.
Ina yau ina fasfunan su, har sun kama office, ta ina suka dinga shigowa ɗaya bayan ɗaya? Me zaka zo kai a Najeriya?
Suna saba.
Every dan wata ƙasa ya kamata a ce an san sa, an yi registration sa, me yake a Najeriya, me yake yi? Ina faɗa maka duk inda ka shiga yanzu su suke destroying ɗin abin nan, su suke haɓaka wannan Wannan terrorism ɗin, su suke haɓaka mana rashin tsaro, su suke wannan duk abin da ka sani, su suke kawo makaman nan ake ta wannan musiba da wannan bala'i, su kuma suna ta kwashe ma'adanan.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Kwamar kai ya ka kalli wannan yunkuri na EFCC da kama wayannan mutane 'yan ƙasashen waje da ta yi, sun kama ofis a Lagos, suna ta cutar 'yan Najeriya.
To Muzammil, idan ƙasa ta tsinci kanta a yanayi na rashin bin ƙa'idoji da dokokin ƙasa da kuma kau da kai, aka zuba ido kowa yana cin karensa babu babbaka, dole ne zaka ga irin waɗannan abubuwan da yawa suna faruwa, musamman 'yan China da 'yan sauran ƙasashe. Kullum suna amfani da ƙwaƙwalwa kullum suna Kullum suna ƙoƙari su ga wace ƙasa ce ta gaza ta gaza, sannan ba ta aiki da dokokinta yadda ya kamata.
Da China da ƙwarori da Indiyawa zaka ce ba macuta duk a duniya kamar su da Turawa. Vulnerable. Ta gaza Su faɗo mata, su yi mata wannan diran mikiya.
Suna zuwa su yi amfani da wannan damar su zo su ci karensu babu babbaka, kuma su duba su ga ina ne corruption ya zama cewa kamar ba laifi ba.
Gaskiya ne.
Duk waɗannan da na lissafa maka, ba wanda zai makamancin wannan abin a ƙasarsa, domin ya san sili ɗaya kwala ne, idan aka kama shi, shi da duniya sai dai ya ji labarin ta, kowane ne gatansa. Amma sun san cewa idan suka haɗa kai da waɗansu mahukunta a Najeriya, za su iya zuwa Najeriya su ci karensu babu babbaka, saboda a Najeriya ne kaɗai zaka ga mutumin da doka ba ta kansa. Ai kamar yanzu abin da wani rabul ya gama faɗa cewa ina immigration, ina DSS, ina DIA, ina NIA, duk ana ina, ta ina suka shigo? Kuma ba za su shigo ta ƙasa ba, ta airport za su shigo. Ta ya ake suka shigo? Shi wannan binciken na EFCC da kake gani yana da iyaka. Bincike a Najeriya yana da iyaka. Bari mu gaya maka wata magana, Muzaffil. Shi aikin laifi, duk inda aka kama mai laifi a duniya, to kusan ka samu gabar da zaka bi channel din magance matsalar gabaki ɗaya.
Ta yaya?
Saboda kama mutum ɗaya, shi bincike kamar ruwa ne. Duk lokacin da ka zuba ruwa a cikin gangara, zaka ga yana bin layi, yana bi har iya inda kake so ya tsaya. To haka bincike yake. Duk lokacin da ka kama mutum ɗaya da aikata laifi, to idan kana so kai aikin yadda ya kamata, idan tafiya ta yi tafiya, sai ka ga daga ina aka faɗo ko matsala. Kuma ina tabbatar maka mutane irin waɗannan ba sa shigowa ƙasar da ba tasu ba su irin wannan ta'asar har sai da suna da ɗaurin gindin wani. Idan aka kama su, su a karan kansu akwai inda bincike zai dakata, a ce su karan kansu EFCC su dakata, saboda a Najeriya muke. Me yasa kake jin cewa an kama wane yau ya aikata wani laifi, maganar yan kwana ɗaya, biyu, uku ta zo ta wuce? Sakamakon ana zargin cewa akwai wanda baya iya taɓuwa a Najeriya, wato untouchable. Duk inda bincike ya kai kansu, to shi karan kansa wanda ka kama din, shi ma bincike ya kare a kan shi, sannan kuma babu inda za a ci gaba. Ina tabbatar maka da a ce wata ƙasa ce wacce ta san ciwon kanta, Muzammil, za a kama mutane da yawa a ƙarƙashin wannan abu. Kuma laifi ne wannan ba ƙarami ba. Kamar yadda na gaya maka a baya, ba wanda zai je ƙasar sa yayi. Raunin dokokin Najeriya da amfani da gurɓatattun shugabanni wajen taka dokokin Najeriya yana taimakawa wajen da yasa Najeriya take Faɗawa matsaloli iri-iri kala-kala. Yanzu wani rabul ya gama bayanin P&ID da sauransu. Me isa in za a yi agreement ko kuma yarjejeniya, irin waɗannan yarjejeniyoyin ba sa yadda a cikin yarjejeniyar ana cewa idan aka samu matsala sai dai mu tafi kotu ta waje kaza ta yi mana shari'a? A ƙasan nan za a yi kwangila, a ƙasan nan za a yi komai, amma me isa foreigners ɗin nan suke saka yarjejeniya musamman mai maƙudan kuɗaɗe
Na clause ɗin ba?
A yarjejeniyar da za a yi.
irin wannan? Eh, yes, a cikin yarjejeniyar in an samu matsala za a kotu, ba za a je kotun
In an samu matsala za a kotu, sai dai a zaɓi kotun.
Ta waje, ta ƙasashen waje.
Najeriya ba, sai dai a tafi kotun ƙasashen waje. Mu tsaya mu tambayi kanmu menene yasa?
To me yasa shugabannin suke yadda?
Ka gane? A'a, ka gane wani abu. Na farko magana ce ta cin hanci da rashawa ɗaya kenan.
Magana cin hanci da rashawa mana. Interest, ba national interest, personal interest.
Ka gane ko? Su kuma waɗancan abin da yasa suke cewa a tafi wata kotun kar a yi musu shari'a a Najeriya, saboda sun san shugabannin Najeriya su ne mutane na farko da suke cin mutuncin shari'a a Najeriya. Me yasa kaga ina ɓaɓatu duk lokacin da na ga ana taka doka da oda? Ba don komai ba, saboda ɗaya ɗayar hanyar da yake ruguza ƙasa ga baki ɗaya shine rashin bin doka da oda. In har ƙasar Najeriya kotu za ta ba da doka ya kasance wani mutum ba zai bi ba saboda yana da ƙarfin iko a ƙyale shi, to ina tabbatar maka babu wani mutum a waje da zai ga ƙasar da mutunci har ya yarda cewa idan aka yi agreement da shi na wani aiki a zo kotun ƙasar ka a yi, domin ya san kai karan kanka a matsayin ka na custodian na wannan dokokin baka girmama dokokin ƙasar, sai dai ya ce a tafi wata ƙasar saboda wata ƙasar za ta iya imposing judgment ɗinta akan ƙasar ko tana so ko ba ta so. Abu ɗaya ne zai gyara wannan abubuwan. Wajibi ne Najeriya in ana son mu zauna lafiya a dawo da martaba ƙasar nan, musamman ta fuskar doka da oda. Matukar dokokin Najeriya za su zama a rubuce ne kawai, Muzammil, wallahi Najeriya ba mu gama ganin komai ba, domin za ta zama wata sansani, za ta zama wata ƙasa da duk wanda yake son ya amfani da basirarsa wajen ya samu kuɗi a aikata laifi a Najeriya zai iya zuwa yayi, saboda ya san cin hanci da rashawa ba laifi ba ne a ƙasar. Matukar ka haɗa kai da wani mai ɗaurin gindi ya san dokokin Najeriya ko kuma dokokin ƙasar suna da rauni.
Da masu mulki zaka ce baki, da masu mulki.
Ka gane ko? Ka gane kuma ka rubuta ka ajiye. Ai ba yanzu ba, ko kwanakin baya in zan iya tunawa akwai waɗanda aka kama yan Holland ne, DSS sun kama su, daga ƙarshe kuma aka yi zargin cewa DSS ne ko wace hukuma ce, aka yi zargin cewa ɗayan ma a gidansa aka bar shi ma kawai yake zaune. Ka gane? Daga baya ma yes, yes,
Saboda gata kenan?
To ga wannan ma wanda ya zo ya dinga currency speculation ɗinmu a ƙasar nan, ya ci karansa ya rusa mana darajar kuɗi ya tafi.
ka gane?
Ya ne currency speculation?
Watan suka dinga lalata mana wani kamfani irin wannan na faɗa maka wanda su wannan NSA ya sa aka kai mushi daduma ko ba gane ba ya tafi yasa.
Yes, shine zan iya tunawa, yes. Shi
To yanzu ma kotun Najeriya ta a biya shi damages ma.
Shi wancan mutum?
Shi wannan wanda ya zo na faɗa maka, na fanta sunan irin wannan yan crypto crypto din ina faɗa maka.
Haƙƙinsa. Ɗan na Binance.
Finance
Yes, yes,
Na
ina faɗa maka.
shi
Binance.
Ka duba ka gani.
ai lokacin da aka kama shi ai kusan ma a gida aka bar shi ma, ba ma wani
Eh.
Ka gane, sannan aka buɗe mishi ƙofa ya tafi yasa ba.
a gani shi ne aka buɗe mai ƙofa ya tafi.
Na wakilin Binance a Najeriya.
Kakka manta yana yawa yana NSA headquarter fa. Ofishin da ya fi kowanne tsaro, amma aka buɗe mishi ƙofa ya tafi yasa.
Yauwa. To kaga kuma me isa abin da zaka tambayi kanka Muzammil, me isa irin wayannan mutanen in an kama su maimakon a kai su inda ake ajiye mutanen mun an kama su da laifi, sai kaga wai ai office din National Security Advisor ai ba wajen ajiye mai laifi ba ne.
Eh.
DSS, police suna da wajen da suke ajiye mutane wanda yana da alaka da mutum ya samu cewa lalle ba zai samu walawa irin gidansa ba.
To yanzu bari ƙani na bari maka wani har yanzu wannan ka duba wanda ake zargin sa da karɓar kuɗi na kaiwa barayin daji, wannan Tukur Manu.
Amma abin mamaki irin mutanen nan
Eh.
yes.
Har yanzu ba wanda ya san mafit ɗinsa.
Shi ake ciki.
Oho, a shi ne ke cewa kamar yadda yake faɗa, ina aka kai shi, ina aka kai shi, har yanzu Allahu alamu, ba ma ajin zancen sa wallahi.
Ai mediator ne ana magana shi. To ina gaya ma matuƙar
Amma kaga shi wannan an saka mishi ƙofa ya tafi, wanda ya cuce mu billions of dollars.
Subhanallah.
Amma shi ga wannan an ce yana karɓar kuɗi ne yana kai wai kidnappers, har yanzu ba a kai shi kotu ba, har yanzu ba a san ma me yake ciki wannan Tukur Manu, me yake ciki Allahu alamu.
To wallahi Muzammil, wallahi Muzammil, matuƙar dokokinmu za a ci gaba da yin musu riƙon sakai na kashi, irin wayannan abubuwan ma ba mu ga komai ba, saboda shi dan China da kake gani duk inda duk inda da ƙwara ɗin da sauransu, ka gane ko?
Ya mutu ma yana dare Allahu alamu. Ka dinga cewa da ƙwara da India, ka dinga haɗa su uku ɗin nan tsinannu.
Na fara India, honorable.
Ka gane ko? Suna da masifar san abun duniya, kuma duk inda suka ga duk inda suka ga wata gaba.
Criminals ne ma all over the world.
Kuma abin da yake ban mamaki wani rabin a ƙasashen su fa da kake gani irin wannan laifi musamman na sata da ta'addanci da cin amana ƙasa, wallahi capital punishment ne, kuma trial din baya wuce sati guda. Nan take kawai za su zo su harbe mutum, shikenan ya tafi. Duk ƙasar da kaga ta zauna lafiya, Mozambique, sai da ta ɗauki irin waɗannan matakin ta zauna lafiya.
Allah ya kyauta. Honorable, ana wannan gabar ko wani labari da ya fita a majalisar dattawa suna so za su yi wata doka su haramta amfani da kuɗaɗen ƙasashen waje a Najeriya tun daga dala, pound, euro, riyal, rufi, duk wani kuɗi na ƙasashen waje da ake amfani da su a Najeriya wajen biyan albashi, wajen ba da Kwangila da ake cewa su suka taimaka wajen rusa mutuncin naira. Wannan a karan farko na ji aya ba majalisar dattawa.
To abin da nake so in faɗa maka, Muzammil, mu kullum muna da kyakkyawan zato. Ba mu taɓa losing hope ba. Saboda Ubangiji Subhanahu wataala baya bacci, baya gyangyaɗi, baya mantuwa, mai rahama ne, mai jin kai, kuma mai jin addu'a ne. Kuma yana kallon talakan ƙasar nan. Duk duniya ina faɗa maka ba mai shan wahalar talakan Najeriya yanzu a kuma hannun waɗannan mahukunta. To saboda haka muna fata yadda ka faɗa ɗin, Ubangiji Allah Subhanahu wataala ya tabbatar da wannan abu. Amma na faɗa maka ana cewa kai mun karin Hausar, ka gane, gurguwa a mata aure, me ake cewa?
Abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa ko?
To exactly abin da yake faruwa kenan. Ai daga kasafin kuɗi za su fara gyara, sai su ce a shugaban ƙasa ba mu yadda ba, mu yadda ka lalata mana da naira ba, kuma ba ruwan a ƙara zuwa da budget a ce ga magana dala a kansa. Ai daga ne kamata, ko ba gane ba?
A dawo naira.
Of course mana, babu abin da ya haɗa mu da ita, ko ba gane ba?
Me alaƙar ta kasafin kuɗin Najeriya da dala?
That is the rubbish. That is the stupidity. Ko ba gane ba? That is the most annoying thing. Ina faɗa maka shine abin bakin ciki, abin takeici.
Kai da yake damun ka.
Yau, of course, me haɗa kuɗinka da wata ƙasa? You are an independent nation. Ka taɓa je America ta ce a yau bari mu kasafin kuɗi da yuan?
Ko da naira, ko da euro.
ko da Ina ruwansu?
Ko da pounds.
Ko kuma ko China ta ce da wani, ko Ingila, ko ka je na faɗa maka yanzu Mali, duk duniya ba ƙasar da ba ita ce debt free a Afirka.
Mali.
Ba abin ta bashi.
Ba abin ta bashi.
Ba sai ta zo ta ce a zan je kasafin kuɗi. Na faɗa maka Uganda ce me haɗa ta da dala? Babu abin da ya haɗa ta da dala. Kai kasafin kuɗin ka da darajar kuɗin ka. Ina faɗa maka hatta da ga sai suka yi tying down. Misali yanzu in ka duba custom yawa yawa Ka haɗa hancin, sai duk kuɗin fito da zaka biya sai suka tying din su into dollars, da dollar suke amfani custom.
Suka haɗa hancin kamar yadda kawai yake faɗa. Da dala zaka biya custom.
Eh, yau A'a, the exchange rate din dala. Yanzu ba cin amana ƙasa ba ne wannan? Yanzu kuɗin gas da ake biya na Najeriya, na kuɗin lantarki da wannan bilin ɗinmu da ake magana, dala ake.
Da dala ake biya.
Ba magana cin amana ƙasa ba ne? Maganar man nan da ake kawo mana na ƙarya, ko ba gane ba, na cin amana ƙasa na mula handada da shi locally da shigo da shi daga waje, da me ake tying ɗinsa?
Dala.
To kaga duk waɗannan abubuwa.
To shine sanar ta ce za su zauna za su haramta.
To ai shi ne nake ce maka Ubangiji Baka ji abin da nace maka ba?
Na'am.
Ubangiji Allah Subhanahu wataala ya ba su ƙarfin gwiwa, ya taimake su, kuma in akwai jajirtan namiji wanda yake jagorancin wannan abun, to Ubangiji Allah ya ba shi kariya, Allah ya sa mu ga wannan abu, ka gane, ya ga hasken a rana.
Na'am.
Mu addu'a mu kenan.
Comrade.
Saboda na faɗa maka su suke da dalar nan, mu ba mu da ita. Yau Muzammil, ina faɗa maka, yau ina faɗa maka in zaka shigo da abu na $1 million, ka gane, ina faɗa maka you need 1.7 billion naira.
Subhanallah.
Ina ka ganta? Ka gane, yau in zaka tafi ba wani dan talaka yanzu da zai iya zuwa ya nemi ilimi har abadan abidina, saboda bai da kuɗin. Ba wani dan talaka ko kuma talaka da zai je yau ne neman magani, ba za ka iya ba, Muzammil. Yau na faɗa maka a yau a duniya yau ka karye a ƙasar nan, in ba a caje kuɗi ba ka biya miliyan 3, talaka bai da ita. Saboda duk abin da za a kai maka, karafan da za a saka maka, daga waje ake kawo su. Wutar lantarkin nan wanda yanzu muke zance da ake zancen budget of wane ne wane ne, ba wutar lantarki a ƙasar nan ma, ta yana abubuwa za su sako? Duk abin da ka sani daga overseas za ka kawo. To da na faɗa maka da darajar naira take da naira, na faɗa maka za ka miƙa, na faɗa maka naira ka ne a baka kwabo 80 ma ta dala, naira ka tafi ƙarfin dala, Muzammil. Haka ake gina ƙasa. Yanzu na faɗa maka duk bala'in nan da ake a Libya, duk ɗauki ba da da ake Libya, har yanzu dala dinar 4 zaka bayar.
Har yanzu?
Har gobe 4 dinar zaka bayar.
To me yasa na Najeriya yake karuwa?
Saboda na faɗa maka mun samu karnukan farautar Turawa, ko ba gane ba?
Allah ya kyauta.
Ka gane, su ne da madafun iko. Saboda haka abin da suke so, ka gane, kiɗan da suka buga sai su yi rawar, sarewar da suka busa su taka rawar. Saboda haka na faɗa maka in ba ka samu shugabanni yanzu ba, ina faɗa maka irin su Captain Ibrahim Traore ɗin nan na Burkina Faso, ka samu irin wannan shugaban ƙasar Niger, ka samu ƙasar shugaban ƙasar Mali da Guinea, ka gane, yau ina faɗa maka irin Senegal ai kishin ƙasa ne. Yau ƙasar ka ce in ka ce dalar nan ta dawo 500, wa zai ce maka dan me? Zancen banza ne, ina faɗa maka.
Ba wanda zai To waye zai ce ta da 500?
Ba me ka Ina faɗa maka shugaban ƙasa ba daga stadium ya ce mai ya koma naira 1000 ya ce ne ko naira, na manta ma abin ya ce ya ƙara kuɗin mai tunda babu tallafi. Amma to a yau na faɗa maka kace kasafin kuɗin ka ya dawo kaza, ya dawo kaza, hatta bashin sai ka zo ka biya shi. Da mo kana devalue naira, da mo bashin yana ƙaruwa, da mo kana debt service ɗin nan. Saboda haka abubuwa ne na faɗa maka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi.
To bara mu je ga Kwamar Bello
Dai muna musu kyakkyawan addu'a, Allah ya sa.
Ya kaka wannan yunkuri na majalisar dattawa za ta yi doka a daina amfani da kuɗin ƙasashen waje gaba ɗaya a Najeriya?
A ni mamaki ne kuma sai na ji kunya, Muzammil, musamman na san cewa da akwai lauyoyi a cikin su. Ai Najeriya a ƙarƙashin amfani da kuɗin wata ƙasar ba doka muke nema ba, akwai dokokin Najeriya da suka haramta amfani da wata ƙasar. Muna da CBN Act. Nake ji zan iya tunawa sashi na 20 ƙaramin sashi na 5 shi ya nuna cewa legal tender in Nigeria must be naira and kobo.
Halartaccen kuɗi da za a amfani da shi a Najeriya naira ce.
It's a criminal offense. Ai criminal offense ne wani ma mutum ya ƙi karɓar naira. In zan iya tunawa sashin ma abin da yake cewa a person who refuses to accept the naira as a means of payment is guilty of an offense and liable on a conviction to a fine of 50,000 naira or 6 months imprisonment. Ka gane ko?
Yes, criminal offense ne. To yanzu Allah, yes, ka gane, yes, amma yanzu dan Allah dan Annabi, ka ƙi karɓa, ka gane ko?
A gidan yari zaka je wata 6. Idan aka zo maka da kuɗin Najeriya sai na waje.
Sai na waje. Amma kuma yes, amma kuma yan majalisun mu abun kunya Muzammil, yan majalisun mu sun san waɗannan dokokin, sannan kuma saboda eye service da kuma an raina yan Najeriya, kuma wani ya zo ya kalle ka da sunan a ce wai suna aiki, wai za su yi doka domin a kare martaban naira akan wannan abu.
Za a ci taronka. Kuma a kai ka gidan yari wata 6.
Ne amfanin dokar da ba aiki da ita? Ku dawo ku tabbatar da ana bin dokoki da ka'idoji a cikin ƙasar. Duk dokar da kasan ana da buƙata ƙasa ta zauna lafiya, akwai ta a cikin Najeriya. Ba abun dokokin Najeriya ne. Shi yasa kullum kaji ina gaya maka cewa duk ƙasar da aka rasa bin dokokin ƙasar da gaske, ya kasance dokokin ƙasar a rubuce yake, waɗansu mutane saboda son zuciya ba sa iya aiki da su, shine shika-shikan farko na rugujewar ƙasa a kowace irin ƙasa a duniya, Muzammil. In ba abun kunya ba, wai yau majalisa ta kalli idan mu 'yan Najeriya daidai gwargwado muna bibiyar yadda abubuwa suke tafiya a cikin ƙasar nan, a ce wai za a yi doka a haramta amfani da dala a cikin ƙasa. Ina dokokin Najeriya na baya? Menene bambancin dokar da za su yi da kuma dokokin da suke zaune a cikin ƙasa? Kaga raini ne wannan abubuwan. Ni na ganin majalisa inda gaske take ta dawo a imposing dokokin Najeriya, Najeriya ta zama ƙasa wacce take da doka da oda. Duk lalacewa ƙasa, Muzammil, idan tana da dokoki da ƙa'idoji kuma akwai tsayayyen gwamnati waɗanda suke bin waɗannan dokoki, za a zauna lafiya.
Za a zauna lafiya. Za ka samu ci gaba.
Amma abin takaici da baƙin ciki, Muzammil, za ka ga wai law enforcement agency, jami'in tsaro
Za ka samu ci gaba.
Hukuma.
wanda yake kare doka, wai ya ƙi bin doka.
Ba agent enforcement agent.
Ka gane ko? Sannan al'ummar ita kanta ta gurɓace. Idan akwai doka aka ce wani karya ma kaza, kuma wai kai ma ka yadda idan ya sa kaki zai zo ya maka. Wace irin ƙasa muke ciki? Ka fahimci me nake nufi? Dole al'umma mu za mu fara yadda Najeriya gaskiya ne, dokokin Najeriya gaskiya ne, mu hana kowa ya taka doka a kanmu. Matakin farko kenan. Sannan gwamnati ta tashi ta yi aikin ta wajen enforcing din dokokin ƙasa akan kowane irin mutum. Muzammil, barin gaya ma wata magana. Duk ƙasar da ta rasa abu biyu, wallahi tallahi rugujewar ta sai dai in lokaci bai zo ba. Ta kasa samar da daidaito a fuskar doka da oda akan 'yan ƙasa, equality akan harkar doka da oda, ta kasa samar da sharing na tattalin arziki, raba tattalin arziki tsakanin 'yan ƙasa, to wannan ƙasar dab take da rugujewa.
Adalci. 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 Adalci.
Ai daman shine ƙasa. Ai bambancin ƙasa da kuma al'ummar da take tafiya da rayuwar dabbobi shine doka. Amma mu dokokin mu ba su aiki saboda su karan kansu masu yin dokokin ba su ma san da akwai dokokin da ya hana abu kaza a cikin ƙasa ba.
Doka da oda.
Suna zuwa su kalli a babu zamil da Allah da Annabi.
A ba ka ce ban sani ba.
Yanzu in sun sani, ya kamata su ce wai za su yi dokar da za a hana amfani da dala a Najeriya?
Ba ka ce ba.
Wannan ba CBN Act bace na karanto maka? Gashi nan section 20 subsection 5. Ba su san da wannan magana ba. Ka fahimci irin yanayin da muke ciki, ka gane ko?
To ai na faɗa maka ma, to dan me ma za a zo maka? Ai doka farko na faɗa maka, dan me za a zo a yi maka tayin dola ko ba gane ba, to kasafin kuɗin ka.
Ka gane? Ai ba ka gane?
This is na faɗa maka.
Kuma yanzu misali, ba su san dalilin da yasa naira take karyewa ba?
Ba sani ba, ai sun fi kowa sani.
Ai ko mashayin rake akan titi ya san dalilin da yasa naira ba su ake kawo benchmark na kasafin kuɗi ba.
Su ma cin hancin da su ma abin da su ma cin hancin da dala ake ba su.
Canza benchmark, canza benchmark mana. Wannan magana ta su raini ce. Canza benchmark mana. Wannan abin da aka kawo musu, suna ganin cewa naira tana karyewa, kuma su ake kawo kasafin kuɗi a karya darajar naira a kawo musu. Ba ai abin da suke nuna wa yatsa ne.
Su ma su da karya ta, ai su ma su gida da karya ta.
Aka gane? Ka fahimci me nake nufi? In har majalisa za ta zo ta zauna ta ce za ta yi doka akan ba wa naira kariya, to abin da aka kawo mata bai da daraja a idanta.
Abin da nake so ka ce idan shugaban kasa ya kawo, ka ce duk tsarin da shugaban kasa ya kawo.
Ko ba ka ba? Ka gane? To duk tsarin da shugaban kasa ya kawo mara kyau, amma ba a haka za a kauda hankalin 'yan
Yau. To.
Gurɓatacce ba ma gurɓatacce, gurɓatacce,
kasa ba. Ka gane?
A gurin wasu
Wallahi
gurɓatacce.
suna ganin mai kyau ne wannan.
Muzammil, saurare duka jin gaya ba.
A wurin wa? Faɗa mun mutum ɗaya.
Wallahi lokacin da na karanta labarin wai za su yi wannan dokar, wallahi raina ɓaci
Muzammil dai ina gani,
Eh.
yayi.
a'a, Muzammil abin da nake gani, wallahi tallahi ina gani maybe ka tattara kayanka da su kake gaban Najeriya ka ban.
Allah raina ɓaci yayi.
No, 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 no.
To ai shine,
Je ina honorable.
No, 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 I'm sure maybe kai ma wata kila ko wani ya kunso maka dalar nan, an sai maka gida maybe ko a Dubai ko a Egypt.
ka gane? A to
No, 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 no.
To ana ka gani honorable.
Ah, no, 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 no. Ne ai zaka iya sulale ko ba gane baka gudu ka ban.
Ana ka gani.
a to
Honorable ya yi mana kutse cikin magana.
A
Kawai ba shi ci gaba.
kana ji ko? To wannan ita ce magana ta gaskiya, su face reality, su gane cewa muna digital age, muna karni na 21 ne, kuma daidai gwargwado akwai wayayyu waɗanda suka san me suke a Najeriya.
Eh. Na. Na. To lokaci ya cin mana, eh. Cikin kalma ɗaya ɗaya, ban sani ba, minti rabin minti ɗaya ɗaya zan baku.
na'am.
Honorable, bari mu fara da kai.
Ina jin ka.
ECOWAS, hukumar ECOWAS ta ce za ta yi kuɗi ɗaya ECO ƙasashen Afirka.
Eh.
Ya ka kalli wannan nasara?
To ai waɗancan ƙasashen yammacin Turai ba za su bari ba. Ai akwai wannan yunƙurin.
A ai sun ce za su yanzu.
A'a, ina faɗa maka akwai wannan yunƙurin ai.
Eh.
A lokacin da aka fito da wannan yunƙurin, ai ina faɗa maka ko gwamnatin Ingila ko ta America ko ta wane ne, ai nan ta sa wannan ya dinga bore. Ko yana nan wani Kofi Ado, tsohon a Kofi Ado shugaban ƙasar Ghana, ina faɗa maka ai shi ya kawo abin ƙasa kafa angulu.
Kofi Annan? Okay. To.
To yanzu kuma masu kishi, ka gane, Mali, Burkina Faso, Niger, wanda suke tsayen suka tsaya da kafafunsu sun fice daga ECOWAS.
Mali.
To faɗa mun wanda zai iya tsaya, babu. Duk ragowar shugabannin karnukan farauta su ne. Ba abin da zai yi ko ba gane ba.
To.
Kawai na faɗa maka irin wannan kullun tatsuniya ce, ka gane.
To Allah ya kyauta.
Muna Addu'a na faɗa maka, Allah ya azurta ba ma abin nan ba, ba ma yammacin mu ba, Afirka baki ɗaya, na faɗa maka da shugabanni masu kishi.
To Allah ya ta kwamar kalma ɗaya biyu.
Ai a taƙaice kawai Muzammil, ba za su iya ba saboda ba jan wuyoyi ba ne. Jan wuyoyi, kamar yadda babban yaya ya gaya maka, waɗanda suka san kishin ƙasar su sun fita daga ECOWAS. Sannan akwai saƙo, saƙon mutumin ka.
Garos?
Ba Garos.
Ni fa yau aka mun Garos ba honorable. Na mun na Garos ya Garos fage.
Ai Garos daga baki daga baya wa ya fi faɗa a kowane lokaci a teburin ɗaurin ɓoye?
Ya tsaya akan
Me kifi?
Yau wato ɗansa Muntari Tuli mai kifi ya bani aibi, ya ce in ba Muzammil ɗaurin auren ɗansa Abubakar, shi ma yana zuwa teburin.
A yaushe ne? Tunda ai mutumin mu ne.
Ranar Asabar ta sama, banda ta yau, sati mai zuwa Gaskiya ne, gaskiya ne, ya kamata, kuma na san yana jin ka, kuma mutumin ka ne, ya ce ya kamata ka zo ga aibin
A ina ne ya kamata ɗaurin ɓoye je ɗaurin auren? Ala gaskiya ne, na kamar za a yi shi ranar Asabar ne 28 ga wata ko? Kuma za mu haɗu ƙarfe 11, za mu tafi a Fanisau a Galawa Ungogo. Allah ya kai mu kuma Allah ya sa albarka.
Na ba da saƙo.
Eh, ka bayar. Eh, kuma za mu zo mu ci kifi.
To ai ya mace ranar ko
Honorable ya daure da sama zai fita. To bai saro yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri da ɗaurin ɓoye a madadin honorable ka ɗauki leda kaza ka
A'a, to ni ma ina buƙatar addu'a baki ɗaya ga 'yan uwa musulmai. Mahaifina yana ba lafiya, mahaifiya baki ɗaya a sa su a cikin addu'a da kuma dukkan ragowar musulmai. Allah ya ba mu lafiya, azurta mu da lafiya da zama lafiya.
To misali, kamar yadda honorable ya faɗa, muna roƙon addu'a kuma mahaifinsa da mahaifiyarsa ba lafiya, ana asibiti, muna addu'a Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗin su, kuma Allah ya sa kafara ne. A madadin shi kansa honorable Amanullah ɗin da kuma Kumar Bello Basi Fagge, sai Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da kuma barista Umar Usman Dan Baito. Abba Haruna Idris ya tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa Allah ya kai mana sauƙi a wannan ƙasa tamu, amin summa amin.